A'udhu billahi samil alim, bismillahir rahmanir rahim. 'Yan uwana na wannan majamu'a, wannan wallahi summa tallahi mallaka ce ta yankan shakku. Kuma 'yan uwa, magana ta domin Allah. Eh, wannan mallaka muna gargaɗi a kanta. Saboda dan Allah dan Annabi, idan ba da gaske kike za ki auri mutum ba, kar ki sa a yi miki wannan. Kai ma haka zalika, in ba da gaske kake ba, kar ka sa a yi ma wannan mallaka. Haka zalika za ka iya yin ta a kan ubangida ko iyaye ko dai da sauransu. Haka zalika ke ma. To 'yan uwa, wannan ana da buƙatar ka samu, zan yi batsan bayani a kanta. Kamar yadda ka ga wannan hatimi ana so za ka samu farin ƙyalle wanda ana buƙatarsa kamar yadi 3. Eh, ya kai yadi 3. Eh, idan aka samo shi yadi 3, za a yi rubutun, za a rubuta wannan kamar yadda kuka ga na rubuta Yasin ɗin nan ƙafa duk Yasin wal Qur'anil Hakim. Eh, bangon gabas za a sa 17. Bangon yamma za a rubuta 17. Bangon kudu za a rubuta 16. Bangon arewa za a rubuta 16. Eh, in sha Allahu. Sannan duk mimun ɗin nan za a buɗe shi. Za a sa sunan wanda ake so a mallaka ko sunan wacce ake so a mallaka. Ki mallaka kenan. Eh, idan aka yi wannan, za ka je ka shimfiɗa wannan ƙyalle a cikin ɗakin da za ka yi aiki. Sannan za ka rubuta wannan hatimin da ka gani a tsakiya. Eh, za ka rubuta wannan hatimin a tsakiya. Eh, idan ka rubuta hatimin nan a tsakiya, tsakiyar hatimin za ka buɗa, za ka sa sunan shi. Eh, da na ce ku nemi yadi 3, ana so rubutun ne ya wadata kuma kowanne a faɗaɗa shi. To kun ga duk mimun ɗin nan da kuka ga an buɗe shi, za a nema masa kyandir guda ɗaya a liƙa masa. Duk mimun, duk mimun, duk mimun, duka mimun ɗin nan da kuka gani. Idan aka sa kyandir ɗin guda, guda a jiki, to dan na san ma kyandir na wannan za ka nema da yawa ne. Eh, to idan ka samu kyandir ɗin ka sa shi, sannan a tsakiyar wannan za ka nemo kasko guda huɗu. Idan ka nemo kasko guda huɗu, ga nan Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu, kowanne za ka ajiye kasko daban a ciki. Za ka nemo turaren hatiful ƙalbi na gari. Eh, idan ka nemo shi, shi ma wannan duk wajen aiki ne. Idan ka nemo shi, za ka ajiye shi, za a samo gaushi a zuba a ciki. Kana yin wurdin, kana zuba abun nan a ciki. Yasin ne ake yi. Zan yi bayanin ta in sha Allahu. In kai za ka yi, in kuma wani ne ma zai ma in sha Allahu cikin yardar Allah. Alhamdulillah. Na'am. Za a dinga, in ka kammala wannan, in dare ya yi, sawu ya ɗauke, za ka sanya bayan ka yi wankan tsarki ma tukuna, za ka zo ka sanya, za ka yi alwala, ka zo ka yi miftahul amar, Fatiha, alam nashara, raka'a ta biyu Fatiha iza ja'a. Idan ka yi wannan ɗan uwa, to sai ka koma, za ka samu a tsakiyar wannan hatimin da ka sa sunan, a tsakiyar za ka yi sallah. Kuma ya kasance ka buɗe wannan abun nan ɗin, ya kasance za ka iya zama ko ka ɗora kujera a kai ka karanta, ka soma karanta Yasin ɗin. Ana so ka karanta Yasin 77. Eh, 77. Yadda ake karanta ta, misali zan muku misali a kan kaina ko kuma dai haka dai. In kana so ka mallaki wata ne, za ka ce Yasin wal Qur'anil Hakim. Misali ƙaddara ka ce Maryam. Innaka laminal mursalin Maryam. Ala siraɗin mustaqim Maryam. Duk aya za ka dinga karanta. Misali za ka Za ki mallaki wani ne, za ki ce Yasin wal Qur'anil Hakim. Ko misali a ce Nura, innaka laminal mursalin Nura, ala siraɗin mustaqim Nura. To da haka, da haka ai an yi 73 in sha Allahu. Haka ake yin wannan. Kana yi kuma wannan hatiful ƙalbin kai ma za ka samu na ruwa za ka shafa a jikinka. Kuma sannan za ka soma karatun, za ka kalla alƙibla, sannan za ka ɗora ƙafafuwanka a kan sunan wanda ka rubuta kake so ka mallaka ɗin za ka ɗora shi. Eh, kana yi, kana yi, kana yi har sai ka abu nan. Ba wai lokaci guda ake so ka gama ba, ana so amma dai kar ka wuce tsawon kwana 3. Ko waye kuma zai ma kar ya wuce kwana 3. Idan kyandir ɗin nan ya ƙare, akan iya a sa wasu. Ko wanne za ka sa shi yana yi. Ko wanne za ka kunna shi yana yi. Haka zalika wannan kaskon ma za ka kunna shi. Ko wanne yana yi, yana yi in sha Allahu. Kana yi har ka kammala. Idan abubuwan sun yi saura, kyandir ya yi saura ko wani abu nan ma bai yi saura ba, to za a tattara su gaba ɗaya da kaskon da komi da shi ƙyallen a haɗa a cukwikwiye su waje ɗaya. Eh, idan an cukwikwiye su waje ɗaya, za a sai a samu rami. Za a tona rami a wajen abubuwa guda biyun nan ko gidan tururuwa ko shuri. A nan ake binne wannan kayayyakin aikin. Idan an binne shi, to wannan ƙa'idarsa idan kana da hali za ka yanka ɗan taure babba lafiyayye ko rago. Idan babu hali ana siyan zakaru guda bakwai. Guda bakwai ake siya zakarun. Za a yanka ɗaya ranar da ka gama aiki, za a yanka biyu, washe gari biyu. Haka zalika ukun ranar ƙarshe. In sha Allahu haka ake yi. Ɗan uwa wallahi tallahi wannan mallaka ce ta yankan shakku, ta fitina. Indai an yi wannan, duk wanda zai yi shi, eh, duk wanda kuma zai yi shi in sha Allahu sai ya a mai gargaɗin cewar gashi, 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 gashi ko za ka sa a yi ma ko za ka yi, to a bi doka, a bi doka. 'Yan uwa, izinin yin aiki da wannan babban laƙani shine ka danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa. Idan kana da neman ƙarin bayani ko fatawa ko aiki, za ka iya kiran mu akan lambar wayar mu kamar haka gata nan in sha Allahu. Ko kai mana magana ta WhatsApp ko kai mana comment in sha Allah. Allah ya taimaka.